Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Tarkon mutuwa.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tarkon Mutuwa kashi na 10 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Za mu ɗora inda muka tsaya. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda Sarki Shamsal yake faɗawa Sarauniya Anisa cewa ba mu ga komai ba, amma hakan ba yana nufin mun cire zargi daga ranmu ba ne. Kamar yadda nake faɗa miki a baya, za mu fara yin bincike na biyu yayin da hadimai na ƙwararru iya bincike suka iso a yau ɗin nan. Yanzu ni da bokana za mu koma masaukinmu mu kwanta domin rama barcin da muka rasa a yanzu. Ba za mu ci gaba da bincike ba sai da farkon yammaci. Gawa faɗin hakan ke da wuya sai Sarki Shamsal da Boka da Zur suka juya suka fice daga cikin turakar suka isa masaukinsu, suka koma suka fara sabon barci ba tare da sun yi kalaci ba. Wannan shine abin da ya faru a birnin Askandariya daren da Sarki Shamsal suka isa zuwa kashe gari. Yanzu za mu ɗora, sai ku biyo mu a cikin kafca. A can birnin Bindal kuwa, tun lokacin da Sarki Shamsal ya bar gari domin tafiya farautar babban abokin gabarsa wato Hatiyan, sai aka shiga wata babbar masifa wacce ta dugunzuma hankalin gaba ɗaya masu mulki da manyan gari baki ɗaya. Ba komai ba ne wannan masifa ba face mulkin Yarima Zainur ya shirya runduna a cikin daren kawai sai wayar gari aka yi aka ga an kama gaba ɗayan manyan garin waɗanda suka kasance amintattun Sarki Shamsal, waɗanda za su iya sadaukar da rayuwarsu domin su an kashe su. Sauran 'yan majalisar kuwa da manyan gari sai ga su sun taru a fada a gaban Yarima don yin mubaya'a. Yana zaune akan karagar mulki. Wani baƙon boka ma abocin ƙwarjini yana tsaye a bayansa. Yarima yana ta ƙyaƙyata dariyar mugunta. Ya gaji a wannan lokaci har sai da ya gaji a wannan lokaci fadar ta yi tsit, babu da abin da ake ji. Kai ba wai a cikin fadar ba, har a cikin gari ma duk inda ka gifta sai dai ka ji tsit saboda tsananin firgitar da jama'a suka yi. Saboda sun samu labarin cewa Yarima Zainur ya yi juyin mulki, nan take 'yan mata da zawarawa suka fara yin hijirar sirri don kada zaluncin sabon sarki ya faɗa kansu. Bayan Yarima Zainur ya yi dariyar farin ciki, ya gaji sosai, sai ya dubi gaba ɗaya 'yan majalisar da ke cikin fadar da dukkan fadawa da dakaru waɗanda har zuwa wannan lokaci a firgice suke kamar ka ce ƙyar su samu saki fitsari a wando. Yarima Zainur ya yi ajiyar numfashi cikin murmushi ya ce, ya ku jama'a ta, ku yi sani cewa komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Ina mai tabbatar muku da cewa lokacin zaman mahaifina akan wannan kujerar mulki ya ƙare, har abada ba zai sake zama akan wannan kujera ba. Don haka yanzu sabon sarki, sabon birni, sabuwar rayuwa. Kamar yadda na yi muku alƙawari tun a daren jiya, kowannen ku zan linka masa albashinsa kuma zan rinƙa kyautata muku saɓanin mahaifina da wani haƙƙin naku cinyewa yake yi. Abin da nake buƙata da ku kawai shine kada ɗayan ku ya sa mini ido akan harkokina ko ya ce zai ja da ni. In dai kuka yi hakan za ku samu arziki mai yawa daga gare ni wanda ba ku taɓa samu ba. Na sani cewa hankalinku a tahe yake akan tunanin cewa idan sarki ya dawo ba zai ƙyale ku ba, kashe ku zai yi. To ku kwantar da hankalinku, ku sani cewa babu abin da sarki zai samu a wannan tafiya face ajalinsa. Tabbacin hakan shine gaba ɗaya bokayen da ke wannan nashiyar tamu sun yi bincike sun tabbatar da hakan. Wannan boka da kuke gani ku sani kusa da ni shine Boka Arzus bin Sharkuf, shi ma ya tabbatar da hakan. Bisa wannan dalili ne ya zo ya zauna tare da ni domin biyan wata buƙatarsa wacce ta kawo shi wannan nashiya tamu tsawon shekara 30 baya. Bai samu damar cika ta ba. Ko da yake Rima Zainur ya zo na azancensa, sai gaba ɗaya mutanen da suke cikin fadar suka kamu da tsananin mamaki, kuma dukkanin suka ƙura Boka Arzus bin Sharkuf idanu cikin firgici. Shekarar da Boka Arzus ya sauka a nahiyar ya yi abubuwa al'ajabi da yawa waɗanda suka ɗaure wa mutane kai, ya zama na cewa ana girmama shi kamar za a bauta masa komai tsananin cuta in dai ba ta adali ba ce. To in dai Boka Arzus ya zo ya tsaya akan mutum, to sai ya warke ya miƙe sumul tamkar bai taɓa cuta ba. Komai talauci idan mutum ya mulki yake ne, in mulki yake nema sai ya samu, ba neman suna ko ɗaukaka ba. Bisa wannan dalili ne sarakan nahiyar suka yi ta akan Boka Arzus, kowannensu na zuwa da buƙatarsa yana biya masa. Amma sarkin birnin Bindal, wato mahaifin Sarki Shamsal ne, bai taɓa zuwa gare shi ba, saboda shi yana ganin shi ba shi da wani abu da zai nema a wajensa, saboda Allah hore masa lafiya, ɗaukaka game da arziki da babu mai kamarsa a wannan nashiyar. Bisa wannan dalili ne zamana cewa an samu rashin jituwa tsakanin Boka Arzus da sarkin Wata rana Boka Arzus na tare da manyan sarakuna guda uku na nahiyar a gidansa da ke can tsakiyar wani daji wanda ake kira Jahal. Sai kawai aka hango wani abu a can sama tamkar tauraruwa ya taho yana feshin wuta kuma ya nufo inda Boka Arzus ke zaune. Nan take waɗannan sarakuna uku tare da gaba ɗayan hadiman Boka Arzus suka firgice, suka ruga da gudu suka kama ɓuya a cikin gidan. Ya zama na cewa Boka Arzus kaɗai aka bari a zaune, ko alamar tsoro babu a tare da shi, saboda ya yarda da kansa ma. Sai ya ɗora ƙafarsa ɗaya bisa ɗayar ya ƙura wannan tauraruwa idanu yana jiran isowarta. Sai da ya rage saura bai fita ku biyar tsakaninsu ba, sai tauraruwar ta faɗo ƙasa kusa da shi a gabansa, ta rikide ta zama sarkin Bindal a cikin gagarumar shigar yaƙi. Nan fa waɗanda suka ɓoye suka fara fitowa suna kallon ikon Allah. Kawai sai aka yi kallon 'yan daƙiƙu, sannan Boka Azu ya yi murmushi, ya miƙe tsaye da kan kujerar da yake zaune, ya dube shi ya ce, "Lale marhaban da kai wannan sarki mai daraja, tabbas na yi farin ciki da wannan ziyarar taka wacce ban taɓa zato ba. Don haka na yi maka alƙawarin zan biya maka duk irin buƙatar da ka zo mini da ita." Ko da haka sai sarkin Bindal ya turɓune fuska ya ce, "Ban zo gare ka don neman wata buƙata ba, saboda haka da abin da bani da shi na zo na baka umarni ka tashi daga cikin yankin ƙasata. Ina son ka haɗa naka ina ka bar mana nashiyar mu a cikin kwanaki 3 kacal. In ba haka ba kuwa za ka rasa rayuwarka. Ni ne kaɗai sarkin da kowa yake shakka a wannan nashiya, ana yi mini ladabi kamar abin bauta, amma yanzu komai na neman dawowa gare ka. To ka sani ba a yin sarki biyu a gari ɗaya. Na fuskanci cewa idan na ƙyale ka ka ci gaba da harkokinka, da sannan za ka raba mu da mulkin mu." Ko da sarki ya zo na azancensa, sai Boka Azur ya taƙarƙare bushe da dariya. Lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa ya ce, "Ya kai wannan sarki, ka sani cewa tun da na zo wannan nashiya da niyyar na mulke ta, da a cikin dare ɗaya zan gama da ita. To amma na zo saboda wani buri guda ɗaya wanda ya rage mini a rayuwata. Ko da kuwa ban cika wannan burin a zamaninku ba, sai na cika shi a na 'ya'yanku ko jikokinku. Burin kuwa shine ina son na hattama wani sihirin tsafi wanda na fara shi tun ina shekaru 9 a duniya. Wannan tsafi ba zai kammalu ba har sai sarakai 101 sun durƙusa a gabana bisa gwiwoyinsu, na dafa kawunansu yayin da suka zo neman buƙata, wato na sa musu albarka. A halin yanzu sarakuna 41 ne jal suka durƙusa a gare ni, ina neman 58, kuma dole sai a wannan nahiya taku ne zan samu waɗannan sarakuna da nake nema. Saboda haka babu wanda ya isa ya sa na bar wannan nahiya face bana numfashi a doron ƙasa. Ko mu jima ko mu daɗe, kai ma sai ka zo ka durƙusa a gabana. Idan baka durƙusa mini ba, sai ɗanka ko jikanka ya zo ya durƙusa mini." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Boka Arzur ya bushe da dariyar mugunta, ya yi ta ƙyaƙyata ba kamar ba zai daina ba. Al'amarin da ya matuƙar fusata sarkin Bindal kenan. Kawai sai ya zare takwabin sai ya dako tsalle daga inda yake tsaye tamkar an harbo shi daga cikin baka. Cikin baƙin zafin nama Boka Arzur ya kauce mummunan saran da sarki ya kawo masa, wanda saura kiris ya sare masa kai. Kawai sai aka ga shi ma Boka Arzur ya ɗaga hannunsa sama, takwabinsa ta bayyana, ya tare sarki, suka rugunsume da azababban yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa junan sara da suka cikin zafin nama da juriya da bajinta ta ban al'adabi. Sai da suka shafe sa'a guda suna bakin artabu, da ƙyar kowannensu ya samu nasarar yankar abokin gwaminsa. Idai sarkin Bindal a gefen hannun hagu ya yanki Boka Arzur, shi kuma Boka Arzur akan cinyar dama ya yanki sarkin Bindal. Raunin bai yi wani zurfi sosai ba. Ko da suka ga cewa jarumtakar su ta zo ɗaya, sai suka koma yaƙar juna da ƙarfin sihirin tsafi. Wa hoho masifa ba a sa mata rana. Waɗannan sarakuna uku da ke wannan wuri tare da hadiman Boka Arzur sun ga turnuƙu irin wanda ba su taɓa gani ba, kuma sun ga tashi hankali wanda ya firgita su, suka ji kamar su haƙa rami su shige ciki. Hatta bishiyoyi da duwatsu da ke cikin dajin sai da suka rinƙa farfahewa suna karewa saboda bala'in da jaruman biyu suke haddasawa. Wani lokacin sai su rikide su zama manyan dabbobin daji su yi ta gumurzu, shi kansa dajin girgiza yake yi kamar ƙasa za ta rufta duk abin da yake cikin ta ya rufta ciki. A haka sai da suka hafe sa'a uku cirus suna masifaffan yaƙi har sai da kusan ko ina ya kama da wuta a dajin. A sannan ne Boka Arzur da sarkin Bindal suka jigata ainin, suka zube ƙasa suna ta faman yin haki da numfarfashi kamar ransu zai fita. Sai da suka ɗan jima kwance a ƙasa suna hararar juna, sannan sarkin Bindal ya miƙe tsaye ya dubi Boka Arzur cikin tsananin fushi da ƙiyayya ya ce, "Na rantse da girman iyayena, daga yau babu wani sarki da zai ƙara zuwa gare ka ya durƙusa a gaban ka muddin ina numfashi a doron ƙasa." Ko da jin wannan batu sai Boka Arzur ya miƙe tsaye zumbur ya ce, "Ni ma na rantse da gemun ubana, har abada zuriyarka ba za su zauna lafiya ba, har tsakanin iyaye da 'ya'yana sai an samu saɓani, kuma sai wannan masarautar ta bar hannunku ta koma hannun waɗanda ma ba su gada ba.
Ko da jin wannan batu sai sarkin Bindal ya girgiza, ya zama tauraruwa, cilla zuwa cikin ƙololuwar sama, ya ɓace a cikin gajimare tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Lokacin da fadawa da jama'ar gari suka firgice suka ɗumauce sakamakon ganin Alzur a cikin fada, alhalin sun san cewa tsakaninsa da marigayi sarki ba a ga maciji. Sai aka yi tsit ana muzurai, aka rasa wanda zai ce ƙala saboda tsoron fishin Yarima. Kwatsam sai aka ga an turo ƙofar fadar da ƙarfi an shigo. Ba wani ba ne ya shigo ba face mahaifiyar Yarima. Kuyangina take mata baya, ta tunkari karagar mulki, idanunta sun kaɗa sun yi jawur, kai da gani ka san cewa ta sha kuka mai yawa. Sai da ya rage saura bai fita ku uku ba kacal tsakaninta da Yarima, sannan ta tsaya ta dube shi a fusace, tana mai nuna da yatsa ta ce, ya kai wannan wawan yaro mara tunani, ka yi sanin cewa wannan shine kuskure na ƙarshe da zaka tafka a rayuwarka. In ban da toshewar basira irin taka, akan wani dalili zaka haɗa kai da babban maƙiyin ubanka domin kawai ka haye kan karagar mulkin sa? To ka sani cewa in dai ni ce uwarka kuma ina raye a cikin wannan gida, wannan tsohon banzan ba zai cika burinsa ba, kuma sai ka sauka daga kan wannan karagar mulki kafin mahaifinka ya dawo. Kafin ta gama rufe bakinta, tuni Yarima ya bushe da dariyar mugunta. Kawai sai ya miƙe tsaye daga kan karagar mulkin, ya tako dab da ita yanda suna iya jin numfashin juna, ya dube ta cikin tsananin fushi ya ce, ya ke ummina, idan kina son zaman lafiya da ni, kawai ki tsaya iya matsayinki na uwata, amma kada ki ga cikin harkokin mulki na. Yana da kyau ki girmama ni a matsayin sabon sarki. Ina mai tabbatar miki da cewa lokacin abba na ya ƙare, yadda ma baya ba zai dawo ba. To shi ma ya tafi kenan. A cikin wannan tafiya ta zai riski ajalinsa. Birnin Bindal ya zama nawa, ni da masoyana. Kafin Yarima ya gama rufe bakin, sai mahaifiyar tasa ta sa ta tare numfashinsa tana mai cewa, yadda duk kake zaton mahaifinka ya wuce nan, tabbas sai ya samu nasara akan maƙiyansa, domin bai taɓa sa wani abu a ransa ba ya kasa samu ba. Yana tsananin sa'a da rabo, kuma idan ya dawo ya ga wannan cin amana da kai masa, ba zai dubi cewa kai ɗansa ba ne, kashe ka zai yi. Kuma gaba ɗayan ku waɗannan 'yan majalisar da kuka bashi haɗin kai, duk kashe ku zai yi. Carar sai boka Arzul ya tari numfashinta ya ce, in dai ina numfashi, sarki Hamsal bai isa yi wa ɗansa komai ba. Ko da haka sai mahaifiyar Yarima ta fusata aino, har jikinta ya kama kyarma, ta dubi Yarima cikin fushi, har fuskarta na yin gatsine, ta ce, ina son ka zaɓi ɗaya cikin biyu. Idan har wannan shaiɗanin boka zai zauna tare da kai, to ni ba zan zauna a garin nan ba, gwara na bar masarautar nan gaba ɗaya. Ko da jin wannan batu sai Yarima ya kyalkyale da dariya, al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan a cikin fadar. Lokaci guda kuma ya murtuke fuskarsa ya ce, mahaifiya ta, ki yi sani cewa yadda nake son wannan mulki da rayuwa ta yafi yadda nake ƙaunar ki. Don haka kina da zaɓin ki tattara naki ina ki ki ƙara gaba. Duk abin da kika buƙata zan baki, amma ki sani idan kika tafi mun rabu kenan har abada, bana buƙatar na sake ganin ki a rayuwata. Ko da Yarima ya zo na zancensa, sai ita ma mahaifiyarta ta ƙyalƙyale dariya, al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Daga can sai ta haɗe fuska ta dube cikin takaici sa'ad da ƙwalla ta cika mata idanu. Ta ce, ba na buƙatar dukiyar da ta kai darajar ƙwayar zarra a cikin gidan nan. Yanzu nan zan tafi kuma zan yi nesa da wannan masarautar, kuma ba zan dawo ba sai ranar da mijina ya dawo. Ka sani cewa har abada maƙiyi baya zama masoyi. Boka Alzur maƙiyin ubanka ne, babu hujjar da za ta sa ya so ka, kawai zai yi amfani da kai ne don biyan buƙatarsa. Da zarar an ci moriyar ganga za a yarda ƙoranta. Za ka yi nadamar wannan butulci da kai wa mahaifinka, kuma sai ka zubar da hawaye da idanunka. Kafin ta gama rufe bakinta, tuni Yarima ya daka mata tsawa yana mai cewa, don me ba zan ci amanar mahaifina ba alhalin ya juya mini baya tun daga ranar da Hatin ya sare mini hannu? Daga wannan ranar ya tsane ni, ya daina nuna min so da ƙauna. Jama'a sun fuskanci cewar ba zai taɓa bani karagar ba, saboda na zama na sarki. Yanzu tafi duk inda kike so ki je, domin tafiyar taki za ta fiye mana alheri gaba ɗaya. Wajen haka sai mahaifiyar Yarima ta juya ta fice da sauri, a fusace ta fice daga cikin fadar tana zubar da ƙwalla saboda baƙin ciki da takaici da kaikaici, ko ma waiwaiwa ba ta sake yi ba. Shi ko Yarima ko da ya ga mahaifiyar ta ta tafi, sai ya bushe da dariyar farin ciki, sannan ya dubi sarkin dogare ya ce, ina son yau da yamma ku zagaya gida gida ku kamo min gaba ɗaya 'yan matan garin nan da zawarawa matasa, banda tsofaffi, ku zo min da sunan. Wajen wannan batu sai boka Arzul ya yi wuf ya dakatar da sarkin dogare, ya kama hannun Yarima ya jahi zuwa gefe ɗaya inda babu wanda zai ji abin da za su tattauna. Ya dube shi ya ce, idan ka ci gaba da wannan hulɗar ta mata, duk abin da muka sa gaba gaban mu rushewa zai yi. Ko da jin wannan batu sai hankalin Yarima ya dugunzuma, takaici ya turnuƙe shi, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, saboda iya rayuwarsa babu abin da ransa yake so sama da yi wa mata fyaɗe.
Cikin alamun tsananin damuwa Yarima ya dubi Boka Azur ya ce, in zan iya tura dakaru zuwa wasu ƙauyuka a ɗebo min waɗannan mata? Boka Azur ya kaɗa kai ya ce, ya shugabana, dole ne fa ka kawar da wannan halayya taka idan har kana so ka yi nisan kwana akan karagar mulki, domin zina game da zubar da jini suna lalata sihirin tsafin da nake yi yanzu. Ko da haka sai ya juya da sauri ya fice daga cikin fadar cikin matsanancin fushi, ya nufi ɓangaren da turakar sarki take. Da rigarsa cikin babban falo na Sarki Hamsal, sai ya arba da wani babban hoto na Sarki Hamsal wanda wani ƙwararren mai zane ya zana, an sakale wannan taswira a can sama bango. Ko da Yarima ya kalli wannan hoton sai ya ji ya tsani mahaifin nasa fiye da koyaushe, don haka sai ya zare takwabinsa ya daka tsalle sama ya datsa hoton gida biyu ya faɗo ƙasa. Ƙarar sare hoton ne ya sa hadimai suka rugo da gudu zuwa cikin falon, sai suka ga hoton Sarki Hamsal a gabansa kuma a rabe gida biyu. Sai gaba ɗayan suka sunkuyar da kansu ƙasa. Kawai sai Yarima ya daka musu tsawa ya ce su fice daga cikin fadar gaba ɗaya. Kafin ka ce me sun fice gaba ɗayansu, babu ko mutum ɗaya. Nan take Yarima ya je inda aka ajiye tambulan kayan shaye-shaye, kawai sai ya suri tambulan ɗin giya guda ɗaya ya kafa a bakinsa ya kama kwankwada har sai da giyar ta ƙare kaf, ko ɗigo ɗaya babu saura. Sannan ya jifa da tambulan ɗin ƙasa ya fashe yana tangaɗi ya nufi cikin turakar barci. Har waɗansu kuyangi guda huɗu sun biyo shi a baya, sai ya daka musu harara suka koma da sauri. Kawai sai ya banko ƙofar ɗakin ya faɗa kan gado ya baje, nan take ko ya kawo barci har da munshari. A cikin garin Bindal kuwa tuni labari ya riski jama'a cewa Boka Azur ya hana wannan sabon azzalumin sarki yin mugayen halayensa. Bisa haka ne ‘yan mata da zaurawa suka kamu da farin ciki, haka ma iyayensu. Dan fa iyaye da sauran mutanen gari suka ci gaba da tsegumi iri-iri. Wasu su ce ai har mulkin zaluncin da Sarki Hamsal yake yi a da yanzu zai ragu tun da an samu sauyin sarki. Wasu kuma suka dinga cewa ai babu tabbaci hakan sai dai abin da aka gani, tunda Boka Azur ne ke mulkin birnin a fakaice, tunda sai abin da ya faɗa ake yi. Wannan shine abin da ya faru a birnin Bindal bayan tafiyar Sarki Hamsal. A can birnin Askandariya kuwa jarumi Hatiyan da 'yar uwarsa Sadirat tunda suka bingire akan gado suka kama barci tamkar gawa, ɗayansu bai farka ba har sai da dare ya raba tsakiya. Daidai wannan lokaci ne jarumi Hatiyan ya farka yana mai buɗe idanuwansa a hankali ba tare da jin wata gajiya ko tsamin jiki ba. Sai ya miƙe zaune ya dubi 'yar uwarsa Sadirat ya ga ko motsin kirki ba ta yi, sai ya murmushi. Sannan ya miƙe tsaye kama kai kawo a cikin turakar yana mai mamakin yadda aka yi ya ji ƙwarin jikinsa tamkar wani abu bai taɓa lafiyarsa ba. Nan take tunani iri-iri ya faɗo masa a rai. Da farko ya ce, yanzu idan Sarki Hamsal ya iso garin nan ya riske mu ni da 'yar uwata, ai mun jefa Anisa da Badi'atul Nawara a cikin masifa. Lalle yana da kyau a goben nan mu bar garin nan mu ƙara gaba. Wai shin da gaske ne Anisa tana so na kamar yadda na ga alamu cewa Badi'atul Nawara tun haɗuwar mu ta farko? Ta yaya zan haɗa soyayyar aminai guda biyu, kuma gashi kowace a cikinsu ta yi mini halaccin da bai kamata na juya mata baya ba? Ko da gama faɗin hakan sai Hatiyan ya lura ai wannan ɗaki da suke ciki ba shine ɗakin da aka sauke su ba da farko. To yaushe aka dawo da sunan ba su sani ba. Amsar da Hatiyan ya kasa baiwa kansa kenan a lokacin da hankalinsa ya dugunzuma sakamakon rashin ganin ƙofar fita daga wannan ɗaki da suke ciki. Cikin kaɗuwa da mamaki Hatiyan ya shafa dukkanin bangwayen ɗaki amma ya ji shiru kamar ma ya ci shirwa. Haka dai ya ci gaba da dube-dube da taɓe-taɓe game da leƙe-leƙe har ƙarƙashin gado, amma duk bai ga wani wuri mai alamar ƙofar fita ba, domin ko ina a shafe yake. A daidai wannan lokaci ne Sadirat ta farka daga barci. Ko da ta ga Hatiyan yana ta lalube kuma ta lura cewa an sauya musu ɗaki, sai ita ma hankalinta ya tashi. Ta tashi tsaye da sauri ta sha gabansa tana mai cewa, me ke faruwa? Na ga an canza mana masaukin mu. Ko da jin wannan tambaya sai Hatiyan ya dawo cikin hayyacinsa ya ajiyar numfashi sannan ya ce, ina ganin dai saboda tsaro ne yasa aka kawo mu nan. Babu mamaki su Sarki Shamsar sun iso sun fara bincike. Ko da jin wannan batu sai Sadirat ta zuciyarta ta buga da ƙarfi gaske fiye da koyaushe. Nan take jikinta ya kama kirma. Ko da ganin haka sai Hatiyan ya yi murmushi ya dafa kafaɗarta ya ce, ya ke ‘Yar uwata, ki kwantar da hankalinki, ki yi sani cewa babu abin da zai same mu, kuma ina tabbatar miki da cewa idan har Sarki Hamsal na nan to yau zai mutu. Ko da jin wannan batu sai Sadirat ta sake firgita, ta dubi Hatiyan cikin firgici ta ce, ya kai dan uwana, kada kuskura ka ce za ka yi wani abu, domin baka da nasara akan Sarki Hamsal yanzu, sai dai nan da waɗansu shekaru kamar yadda bokaye suka faɗa. Hatiyan ya ce, ni dai ban yi imani da duk maganganun bokaye ba, abin da na yarda da shi kawai shine sa'a da rabo. Kin sani cewa ke ba ki isa Ki hana na aiwatar da duk abin da na so yi ba, don haka kawai ki zuba ido. Ko da gama faɗin hakan, sai Hatiyan ya ci gaba da neman ƙofar fita daga cikin ɗakin. Ita kuwa Sadira sai hankalinta ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe. Kwatsam sai suka ga wata ƙofa a ƙasa ta buɗe da kanta, sai ga matattakalar bene wacce ta yi sama ni ɗin ta yi sama. Al'amarin da ya ɗaure musu kai kenan, suka fahimci cewar inda suke ɗakin ƙasa ne. Har Hatiyan ya yunƙura zai hau kan matattakalar benen ya fice, sai ga Sarauniya Anisa ta higo ta cikin matattakalar benen tare da wasu hadimanta guda uku. Anisa ta yi wa Hatiyan wani irin kallo na zargi game da ɗan guntun murmushi, ta ce, "Ka daina tunanin za ka kai wa Sarki Hamsal harin ba zato don kawar da shi, domin ba za ka taɓa samun nasara ba kamar yadda 'yar uwarka ta faɗa maka. Haka al'amarin yake. Karanka da Sarki Hamsal na farko, kayan matuƙar sa'a da ƙawata Badi'atan Nawara ta kawo maka ɗauki. Idan ka kuskura ka sake tarar Sarki Hamsal a karo na biyu, mutuwa za ka yi in dai ni ko ita ba mu kawo maka ɗauki ba." Ko da Sarauniya Anisa ta zo na a zancenta, sai mamaki ya turniƙe Hatiyan. Nan take gane cewa tabbas ita ma Sarauniya Anisa tana da abin da take takama da shi, walau tsafi ko jarumtaka, tunda tana faɗin cewa za ta iya bashi kariya. Yana cikin wannan tunanin Anisa ta katse shi ta ce, "Yanzu gari ya waye, kuma tun a daren jiya Sarki Hamsal da bokan suka bincike ko ina a cikin wannan gidan sarautar nawa, suna neman ka ba su ganka ba. A yanzu haka suna can a kwance suna barci. Nan da cikar kamar sa'o'i 3 wasu ƙwararrun hadimansu masana iya bincike za su iso garin nan. Idan suka iso kuwa sai sun gano inda kuke, saboda haka dole ne sai kun fice daga garin nan yanzu a sirrance. Ku sani cewa tafiyar sa'a 2.5 kacal za ku yi a ɓangaren kudu ku fice daga cikin wannan nashiya gaba ɗaya. Waɗannan hadiman nawa suna tare da ni, za mu yi muku rakiya zuwa iyakar ƙasata da nahiyar da ke gaba, kuma za mu kawar da duk wata shaida da za ta nuna sawunku ko wata alama ta cewar an fita daga garin nan. Yanzu sai ku yi sauri ku ɗauki kayanku mu tafi, domin ba mu da isasshen lokaci." Ko da Sarauniya Anisa ta zo nan a zancenta, sai Jarumi Hatiyan ya ji wani irin baƙin ciki ya turnuƙe shi, ba don komai ba sai saboda ya ayyana a ransa cewa ta kowane hali sai ya kawo Sarki Hamsal harin ba zato har masaukinsa ba tare da wata gardama ba. Sai Hatiyan da Sadirar suka ɗauko jakankunan su, Anisa da hadimanta guda uku suka yi musu jagora suka fice daga cikin gidan sarautar tata. Wata ɓarauniyar hanya wacce komai ƙwaƙwafin mutum bai isa ya iya gano akwai ta ba. Can bayan gidan sarautar ɓangaren kudu suka fito ta ƙarƙashin ƙasa, kuma ta cikin wani rairayi wanda ya lulluɓe wata ƙofar katako. Da fitowarsu sai suka mayar da ƙofar suka rufe, rairayi ya lulluɓe tamkar ba bata taɓa wanzuwa ba a gurin. Tuni sun iske waɗansu ƙosassun dawakai guda shida ɗaure a wajen suna harbin iska. Akan dawakai biyu akwai guzuri na matafiya. Kawai sai Sarauniya Anisa ta duba Hatiyan ta ce, "Ku kama waɗancan dawakan biyu masu ɗauke da guzuri, ku hau, su ne naku." Kafin ɗayansu ya yi wani yunƙuri, tuni Anisa ta kama ɗaya daga cikin raguwar dawakan ta hau. Ko da Hatiyan ya ga irin hawan dokin da ta yi, sai ya kamu da mamaki, domin da gani ka san cewa ta ƙware, kuma sai manyan jarumai ne suke yin irin wannan hawan. A lokacin da ta yi tsalle ne rigar jikinta ta bayyana tana sanye da matsatsin tufafi na fatar damisa waɗanda suka bayyana gaba ɗayan siffofinta, kuma a sannan ne gashin kanta da ke ɗaure ya zubo ƙasa har kan duga-duganta. Ko da Jarumi Hatiyan ya arba da wannan kyakkyawar sura tata, sai ya ɗimauce, domin a sannan ne ya gane cewa ta fi Sarauniya Badi'atul Nawara komai na kyan sura, kyan fatar jiki da kuma kyawun fuska. Ba tare da ɓata lokaci ba suka sukwana dawakansu su da dawakansu da gudu zuwa cikin daji. Sarauniya Anisa ce akan gaba, ai kuwa nan da nan ta baiwa Hatiyan tazara mai yawa, Sadirat ce a can ƙarshen baya. Sannan hadimanta guda uku. Tsakanin dokinta da na Hatiyan akwai tazarar kimanin taku 20. Ko da ganin haka sai hima ya ƙara wa nasa dokin ƙaimi, ya zabure shi da gudun gaske. Ko da Anisa ta fuskanci cewa Hatiyan ya ƙara wa dokinsa ƙaimi don ya kamo ta, sai ita ma ta ƙara nata dokin ƙaimi. Nan da nan tazarar da ke tsakaninsu ta sake ninkawa, ta kai kusan taku 40. Ko da Sadirat da sauran hadiman suka ga an musu nisa, sai suka ƙara zage damtse. Lokacin da Hatiyan ya yi iyayensa ya ga ya kasa kamo Sarauniya Anisa, sai ya fusata ya daka tsalle sama da kan dokinsa ya duro ƙasa, ya ci gaba da falfalawa da gudu da ƙafafunsa. Shi kuwa dokin nasa sai ya bi shi a baya wahoho, wanda Allah ya baiwa kyautar baiwa babu yanda za a yi da shi sai kallo. Kafin cikar daƙiƙu 40 tuna Hatiyan ya zo ya gifta Sarauniya Anisa akan dokinta, har ya bata tazarar da ta bashi yana da sikarta, ya yi mata murmushi, "Sai kin zo." Hatiyan ya ci gaba da gudu har zuwa wasu daƙiƙu masu yawa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya ji taku bayan sa, al'amarin da ya yi matuƙar bayan mamaki kenan.
Domin shi a zatansa babu wani doki ko bil'adama da zai iya cin masa a guje face Sarki Hamsal. Nan take ya ji zuciyarsa ta ɗan buga da ƙarfi, kawai sai ya tsaya ya juya domin ya ga kowane ne ke shirin cin masa. Ba zato ba tsammani sai ya ga ashe Anisa ce, ita ma ta duro daga kan dokinta, ita ma ta ci gaba da gudu. Cikin matuƙar mamaki ya yi sauri ya ci gaba da gudun don karta huce shi. Nan dai suka jera, sai gashi ya kasa tsere mata. Al'amarin da ya matuƙar ba mamaki kenan. Wai shin dama akwai wanda yake da irin wannan baiwar da muke da ita, ni da Sarki Hamsal? Sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna gudu sannan ne Sarauniya Anisa ta fara rage ƙarfin gudunta. Ko daga nan haka sai ta yayi murmushi, ya san cewa a daɗe ana yi sai gaskiya, kuma sai miya ta ƙare sannan ake sanin macito. Ko tafiyar daƙiƙa 10 ba su ƙarasa ba, sai kawai ya ga Anisa ta zube ƙasa harab tana haki. Sai Hatiyan ya ƙyalƙyale dariya ya ce, iyakar juriyar taki kenan a gudu. Ko da haka sai Anisa ta maida masa da martanin dariya, ta dube a lokacin da ya zauna a dirshan dab da ita yana haki, ta ce, ai nan ne dab da iyakar nashiyar mu da nahiyar da ke gabanmu. Daga nan tafiyar sa'a 6 kacal za ka yi ka shiga nahiyar ƙasashen baƙaƙen fata. Ko da jin wannan batu sai Hatiyan ya ji wata irin matsananciyar damuwa ta zo masa, tamkar ya ce ya fasa ci gaba da tafiyar. Wai shin rabuwa da Anisa ce baya so, ko kuwa ya gaji da wannan gudun ceton ran da suke yi ne? Amsar da ya kasa baiwa kansa kenan. Duk su biyun sai suka yi shiru har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. A daidai wannan lokaci ne suka fara hango hadiman Anisa da Sadirar bisa dawakai daga can nesa da kuma nasu dawakan guda biyu. A ta yin ajiyar numfashi yana mai ɗan sunkui da kai ƙas yana cewa, ya ce, ya ke wannan sarauniya, yanzu gashi za mu rabu, kuma ba ni da tabbacin za mu sake saduwa a wannan rayuwa. Ke da ƙawarki Badi'atul Nawara kun yi mana taimakon da ba mu da abin da za mu saka muku da shi, ni da 'yar uwata. Ko da jin wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, ai rabuwar mu a nan ba ita ce rabuwar mu ba, duk inda kuke muna tare da ku. Kada ka damu, abu ɗaya nake so da kai, ka zama mai halacci kuma ka yi hukunci bisa adalci ga dukkan mutumin da mu'amala ta haɗa ka da shi. Ka so mutum gwargwadon yadda ya so ka. Abu na ƙarshe, ka kula da kanka, kar ka bayar da zuciyarka ga kowa sai wanda ka tabbatar da cewar shi ne ya fi dacewa da kai. Sa'ad da Anisa ta zo na a zancenta, sai jarumiya ta yi dube ta cikin matuƙar mamaki game da rashin fahimta, ya ce, ya shugabata, gaskiya kin ɓatar da ni, ko in ce waɗannan maganganun naki sun fi ƙarfin fahimta ta. Shin za ki fahimtar da ni? Ko da jin haka sai Anisa ta yi murmushi ta ce, kada ka damu, da sannan za ka fahimci komai a nan gaba. Abu na ƙarshe da zan sanar da kai shine, idan ka isa gari na gaba, kada ka yarda da kowa face wanda ka karanci halayyarsa, ka fahimce shi a matsayinka na baƙo. Duk inda ka shiga ka ɓoye baiwarka kuma ka ƙanƙantar da kanka ga jama'ar gari. Ta haka ne kaɗai za ka san sirrin gari da jama'arsa. Ka jajirce wajen neman halak, babu ruwanka da haram ko zalunci. Ka yi taimako ga mai buƙatarsa, ka zama mai tausayi da jin ƙai. Hakan zai sa ka sake nasara bisa duk abin da ka sa a gabanka. Daga yau ka jajirce wajen bawa kanka horon yaƙi da faɗa idan har kana son ka ɗauki fansar ran iyayenka akan Sarki Shamsal, domin karo da shi sai an shirya, ko da kuwa shekarunka sun kai lokacin da boka yake faɗi. Da wannan furuci nake yi maka bankwana, sai mun sake saduwa nan da wani lokaci kaɗan, domin lokacin komawa ta birni na yayi, domin hadiman Sarki Hamsal masana bincike sun kusa ƙarasowa. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga su Sadirar sun iso. Nan take hadiman nan uku suka fara goge sawayen dawakan nasu. Ita kuwa Anisa sai ta rungume Sadira tana mai mata bankwana, ta ja dokinta ta kama ta hau ta zabure shi da gudu. A lokacin da Hatim ya bi ta da kallo, zuciyarsa cike da wasu tambayoyi game da rashin fahimta. Su kuwa hadiman nan uku sai suka ci gaba da aikinsu na share sawayen dawakan, kuma kowannensu na riƙe da dokinsa har suka yi nisa. Daga nan haka sai Hatiyan da Sadirar suka kaɗa dawakan suka tsallaka nahiyar suka nausa cikin daji. Kash, mai sauraro, a nan za mu tsaya. Don jin ƙarahin wannan labari, ka saurare ni a kafce na gaba. Naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.